Wannan shine labarin da yake trending a Afirka baki ɗaya, kuma ya faru a yau ɗin nan. Inda wannan gayan da kuke gani da jini a fuskarsa ya kashe budurwarsa, sannan ya matsa kilomita 1 shi ma ya kashe kansa, ya sakale kanshi. Wanda bacin ya kashe ta ne, kafin ya je ya kashe kansa sai ya saki wannan bidiyon ke gaya mutane shi ya aikata da dalilin da yasa ya aikata, sannan ya je ya kashe kanshi. A nan wajen da kuke gani a sama nan ne inda ya sakale kan nashi. Ban saka muku hotuna da kuma bidiyon jinin ta da jinin nashi ba, ku duba Instagram story na. Wannan shine hoton shi, wannan shine hotonta, shekarar ta 25. A nan kuma za ku kula akwai wani yaro a bayanta. To ɗaya daga cikin zargin da yake mata shine ta kawo masa cikin shege gidansa kuma ya raini yaron. Ko da ke ba ci cikin shege ba, domin shi da ita ma kansu zaman saurayi da budurwa ake, kawai da ana soyayya ne, wanda suna soyayya ne ta kawo masa ɗan. Sannan bugu da ƙari ce duk da ya gano an masa laifin fa ya ɗauki yaron sannan ya yafe mata, sai kwatsam tana sa ran za su samu wasu maƙudan kuɗaɗe su take shirin ta gudu ta bar shi. Wanda shi kuma ya ga ba zai iya ba, shine je ya kashe ta, sannan shi ma je ya kashe kansa. Ba zai na kulla muku ji da kunnen ku.
Thing. Trying to satisfy a woman. Ngizama ukumjabulisa.
Ya ce na san za ku ce ba ni da imani ko kuma muni mugu ne, amma fa na yi iyaka bakin ƙoƙarina wajen na ga na faranta wannan baiwar Allah. Na yi asarar kuɗaɗe na duk a hanya, ko in ce ƙoƙarin na ga na faranta baiwar Allah nan. Kai har ta yi cikin shege ma ta kawo min cikin gidan da nake. Duk da haka na yafe mata, amma tana shirin ta gudu ta bari saboda ta samu kuɗaɗe za su shigo cikin account ɗinta. Ya yi posting ɗin wannan bidiyon ne a pejin shi na Facebook, wanda 'yan sanda suka zo suna neman shi, suna neman shi, da suka ci gaba da duba ana tafiya ana tafiya, kawai sai aka gan shi ma ya sakale kanshi ya kashe kanshi a jikin bishiya. Har yanzu wasu na ganin da cewa fa ya kyauta domin ta masa ya mata halarci, ta masa budulci. Wasu na ganin da cewa fa kawai ta ɓangare da aka ji ba a ci ta ɓangaren ta ba. Ɗaya daga cikin abin da na fuskanta da cikin labarin nan nasu, kamar yana da ɗan ƙarami, yana da wani ɗa, sannan kuma yana da wani ɗan guda, 'ya'yan nasu guda biyu ne. To ɗaya daga cikin yaran ne fa kamar aka shigo masa shi cikin gidan nashi. Kun san yanzu zamani ya zo akwai technology ɗin DNA, za ka je ka gwada ka ga wane yaron ka ne ko ba jinin ka ba ne ba, in ba jinin ka ba ne za ka gani. Sannan kuma na koyi wani darasi a cikin wannan labarin. Kun ga yadda aka nuno suna farin ciki faran faran da shi da matar tashi. Ba za ka taɓa tunanin da cewa mutum zai aikata abu ba. Ko am sai gashi aka ce shi ne wannan aika aika. To ko a rayuwar da muke ciki ma kusan haka ne. Kaka kana zaton wuta a maƙera sai ka je ka tsince ta a masaka. Kamar da na gaya muku, har yanzu wasu mutane suna ganin da cewa fa eh tabbas abin da ya ta masa ba ta kyauta masa ba, ta ci ta yaudare shi yayi. Kun san abin da ciwo, ka zuba kuɗinka, ka zuba komai naka wajen ganin ka ɗaukaki mutum, amma daga mutum ya ga ya zamo ne zai yaudare ka ya ce shi ba da kai zai ba, kuma kamar yadda ya faɗa tana jiran ta samu kuɗi ne, wanda ganin za ta samu kuɗi take so ta gudu ta bar shi, kuma sanda ba ta da ko sisin ya ɗauke ta har ta yi ciki ta kawo ma tana tare da shi, ya ɗauke ta aka kai kawar da idonsa, amma ita kuma abin da take ta saka masa da shi kenan. Ta ɗaya ɓangaren kuwa suna ganin da cewa fa kar ma a fara ƙoƙarin nuna cewa za a yabe shi ko a dinga wanke masa laifi. Babu laifin da mutum zai maka da zai baka damar ka je ka kashe shi ka ɗauke rayuwarsa. Ba kai ka bashi rayuwa ba, Allah ne ya bashi, Allah ne kaɗai yake da iko da dama ya cire wani rai ba kai ba. Don haka abin da ya laifi ne, ko ka duba ma ta ɓangaren addinin Musulunci, in ka kashe wani a kashe ka. Sannan kai kanka addinin Musulunci ba a yarda ka kashe kanka ba, kai kanka kashe kanka haramun ne. Abin ya faru a ƙasar South Africa ne. Shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.